Yaƙe-yaƙe ba kasafai suke kasancewa yadda ake tsammanin su a farko ba. Ana sanar da su cikin ƙwarin gwiwa tare da tallata alƙawarin cewa za a yi nasara. Sai dai a wannan lokaci tarihin yana canza labarin baki ɗaya. Ka yi tunani lokacin da aka fara yaƙin Rasha da Ukraine, tsammanin mutane da yawa shine abu ne mai sauƙi, 'yan makonni kaɗan Rasha za ta mamaye Ukraine cikin saurin gaske. Amma hakan sam bai faru ba, gashi kuma har yanzu ana gwabza wannan faɗa. Sannan lokacin da Amurka ta shiga ƙasar Iraki, shi ma an yi tunanin cikin 'yan satuttuka Amurka za ta cimma abin da take buƙata a Iraki. Amma tun farkon fara yaƙin an kimanta cewa za a kashe dala biliyan 200. Haka ma Afghanistan, an yi tsammanin yaƙin zai kasance cikin gaggawa, sai dai sai da ya zama yaƙin shekaru 20 wanda ya laƙume sama da dala tiriliyan 2, wanda hakan ke nuna cewa yaƙe-yaƙe ba kawai suna jin dogon lokaci ba ne, suna faɗaɗa ne sannan su laƙume biliyoyin daloli ko ma trillions. Amma yanzu idan muka duba abin da ke faruwa a Iran, a farko an yi tsammanin za a shiga cikin ƙasar Iran ne a je a yaƙin cikin 'yan kwanaki 2 zuwa 3 a gama da ita a fita, ta yanda abin zai zama mai sauƙin sarrafawa sannan ba a kashe kuɗi da yawa ba. Amma a cikin 'yan makonnin farko kawai, ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ba da rahoton kuɗaɗen da suka kashe ya kai biliyan 11.3. Wannan adadi za ka ji kamar yana da yawa, amma ainihin abin da ya biyo baya ya fi tada hankali. Bari mu kawo muku lissafin daki-daki cikin sauƙi domin ku fahimta. A yanzu haka wannan yaƙi yana laƙume kusan dala 11,574 a kowanne sakan, wanda hakan ke nufin yana laƙume kusan dala miliyan 41 a kowace sa'a, kuma kusan dala biliyan 1 a kowace rana. Zuwa yau rana ta 46, jimillar abin da aka kashe a yaƙin ya haura dala biliyan 51. Amma kaɗan dakata ka yi tunani kaɗan. A kowace rana ana ƙone kusan dala biliyan 1, daidai da triliyon 1.3 na Najeriya. Sai dai tambaya shine, ina duk wannan kuɗin yake tafiya? Kaso mai yawa na kuɗin yana tafiya ɓangaren makamai ne, domin yaƙin zamani ba kawai ya dogara da soja ba ne, har ma da maganar fasaha da kuma makamai masu linzami, wato missiles. Sannan akwai jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones, da kuma tsarin makaman kariya na sararin samaniya, wato defense system, wanda duka waɗannan ba wai abubuwa ba ne masu arha. Misali, makami mai linzami ƙirar Tomahawk, wanda galibi ake amfani da shi wajen kai hare-hare na musamman, an kimanta kuɗinsa ya kai kusan dala miliyan 2, amma a baya. A yanzu kuma idan za a maye gurbinsa yana iya kaiwa dala miliyan 3.5. Wannan ya faru ne saboda hauhawar farashi, sabbin fasahohi da kuma tsadar jigilar kayayyaki wanda suka sa farashin ya tashi. Haka ma lamarin yake ga makamai masu linzami na Patriot, wanda ake amfani da su don harbo barazanar da ke tahowa daga nesa. Tsoffin kayayyakin aikin an kimanta su akan kusan dala miliyan 1 zuwa dala miliyan 2, amma sabbi sun haura kusan dala miliyan 5 kowanne guda ɗaya. Wanda idan muka yi tunani za mu ga cewa Iran ta harba dubban jiragen yaƙi marasa matuƙa da ɗaruruwan makamai masu linzami na ballistic. Domin dakatar da su, dole ne Amurka ta harba makaman kariya waɗanda kowannensu ke cin miliyoyin dalolin kuɗaɗe. Wanda a cikin sa'a 100 na farko kacal da fara yaƙin, kuɗin makaman kariya kaɗai da aka harba ya kai kusan dala biliyan 3.7. Kuma wannan kaɗai kariya ne, babu kai hari. Akwai kuma maganar man fetur, dabaru, jigila, wato a cure dai logistics, da kuma aikin gyare-gyare, maintenance. Waɗannan jiragen yaƙin Amurkan ba kawai tashi suke yi ba, suna buƙatar a riƙa yi musu aiki akai-akai. Jiragen ruwa ma ba kawai tafiya suke ba, suna buƙatar matuƙa, gyare-gyare, wanda idan muka ɗauki jirgin Amurka na USS Gerald R. Ford a matsayin misali, wanda ɗaya daga cikin mafi ci gaba ne da kuma girma a cikin jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙin sama a duniya, kuɗinsa ya kai kusan dala biliyan 13, wanda a lokacin da ya shiga yaƙin ya fuskanci wata babbar ɓarna, inda aka samu wata mummunar gobara a cikin jirgin Har ta sanya matuƙa da yawa na cikin jirgin suka samu matsala saboda hayaƙi, wanda hakan ya sa ya samu matsalar lalacewar na'urori masu tsadar gaske, wanda masana suka ce a kowace rana jirgin yana laƙume abin da ya kai dala 400,000. Wannan kuma kawai kuɗin gudanarwa ne da matsalolin tsafta na yau da kullum a cikin jirgin, wanda a yanzu haka ana masa gyare-gyaren da aka kiyasta cewa zai shekara guda kafin a gama. Sai dai kuma idan muka duba ɓangaren tasirin yaƙin ga talakawa da kuma masu biyan haraji, za mu ga cewa su ne kawai suke shan wahala. Za mu ga cewa kaso mai yawa na wannan kuɗin yana fitowa ne daga aljihunsu, wanda waɗannan kuɗaɗe nasu kafin a fara yaƙin ana musu aiki da shi ne domin inganta rayuwarsu. Amma a yanzu waɗannan kuɗaɗe an juyar da su filin daga, sannan kuma farashin komai ya tashi a Amurka, wanda a da farashin mai dala 3 ne kowanne galan, amma a yanzu ya kusa dala 4, wanda hakan ke nufin kuɗin man ya karu da kusan kashi 38 idan aka kwatanta da na farko. Sannan idan muka yi tunani kaɗan, za mu ga cewa wannan farashin man ba kawai yana shafar masu tuƙi ba ne, har ma masu sufuri, abinci, masana'antu, komai sai ya yi tsada muddin mai ya tashi. Wanda wannan wani ɗan kasuwa ne ke bayyana halin da suke ciki a yanzu. A cewarsa, kuɗin duk abin da muka sani ya tashi nesa ba kusa ba, sannan kuma kuɗaɗen shiga ya yi kaɗan ƙwarai da gaske. Haka kuma samuwar kayayyaki ma yana ci gaba da zama ƙalubale. Ina da abokai da yawa, ina nufin kwastomomi, da a yanzu ba sa iya zuwa su yi sayayya a gurinmu. Ina da abokai manoma da yawa waɗanda suka yi asarar dukiyarsu baki ɗaya. Sannan 'yan Amurka suna rayuwa a cikin wani ƙalubale na kuɗaɗen ruwa, wato interest rate, wanda a duk lokacin da yaƙi ya haifar da rashin tabbas, masu zuba jari suna neman riba mai yawan gaske, wanda hakan ke sa kuɗaɗen da gwamnati ke biya don ranto kuɗi su karu, wanda da zarar wannan ya tashi, to komai yana biye da shi. Kuɗaɗen lamunin gidaje, lamunin motoci da katunan bashi duka sun ƙara tsada, wanda makonni kaɗan kafin fara wannan yaƙin kuɗaɗen lamunin gidaje ya faɗi da kusan kashi 6 cikin 100, amma yanzu ya tashi da kusan kashi 6.3, wanda a haka wannan za ga kamar ba wasu kuɗi ba ne masu yawa suka ƙaru, amma idan mutum yana da lamunin da ya kai sama da shekara 30, hakan yana nufin dubban daloli na ƙari akan abin da mai gida zai biya. Don haka muddin kana Amurka, ko da baka cikin filin daga, yaƙin yana ci gaba da shafar aljihunka a ɓoye. Sannan akwai matsalar ƙaruwar basussuka, waɗanda su ba a sa su a lissafi nan take. Akwai sake gina abubuwan more rayuwa da suka lalace, maye gurbin kayayyakin aiki da suka lalace, tallafa wa tsofaffin sojoji tare da kula da lafiya, da kuma kuɗaɗen da za a ba wa masu jinya na tsawon shekaru da yawa. Kusan sojoji 55,000 ne aka tura filin daga a halin yanzu, wanda da yawansu suna fuskantar hatsarurrukan muhalli da sinadarai masu guba, wanda kuma kuɗin tallafa musu zai karu fiye da yadda ake ba su a baya da biliyoyin kuɗi masu yawa. Sannan a lokaci guda kuma gwamnatin Amurka tana la'akari da ƙara kasafin kuɗin tsaronta zuwa dala biliyan 1.5, wanda wannan shine ƙari mafi girma tun bayan yaƙin duniya na biyu. Sannan akwai ƙarin dala biliyan 200 musamman domin yaƙin Iran, wanda idan muka kwatanta wannan da abubuwan da suka gabata a lokacin yaƙin Iraki, za mu ga cewa akwai bambanci mai girman gaske. A lokacin yaƙin Iraki, bashin jama'ar Amurka bai kai dala tiriliyan 4 ba. A yau kuma bashin da ake bin jama'ar Amurka, ko kuma in ce Amurka gaba ɗaya, ya haura dala tiriliyan 31. Kuma babban dalilin da ke sa kuɗaɗen su ci gaba da karuwa shine dalilin yaƙe-yaƙe da Amurka take shiga sama da shekara 20 da suka gabata. Sai dai amma ba iya Amurka bace take asarar kuɗi, Iran ma tana fuskantar matsalar tattalin arziki a cikin gida. Killace tashoshin jiragen ruwanta kaɗai na iya jawo mata asarar dala miliyan 434 kowace rana, wanda wannan ya hada da asarar man fetur da take fitarwa, wanda shine kashin bayan tattalin arzikin ƙasar. Sannan akwai rashin tabbacin cewa ko shin Iran za ta iya canza hanyar fitar da manta, ko za ta ci gaba da kallon Amurka tana killace ta. Wasu rahotannin ma suna nuna cewa a halin yanzu Iran tana da mai kusan ganga miliyan 154 waɗanda suke ajiye a bakin teku ba a fitar da su ba, wanda hakan ya zama wani ƙarin matsin lamba ne da tsanani bayan wanda take ciki. A faɗin duniya kuma illolin sun yi yawa. Ƙasashe kamar su China, waɗanda suka dogara matuƙa kan jigilar makamashi a wannan yankin, wannan yaƙi ya shafe su ƙwarai da gaske. Don haka abin da muke gani a halin yanzu, tashin farashin mai, tsadar rance, ɗimbin kuɗaɗen yaƙin yau da kullum, duka waɗannan kaɗan ne daga cikin abin da ke faruwa. Kuma Asusun Ba da Lamuni na Duniya, wato IMF, yana sake yin gargaɗi game da yiwuwar durƙushewar tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Ga abin da mahukunta bankin suka ce: "Tashin hankalin da muke gani a yau yana tunatar da mu tsadar kayayyaki na shekarar 2022. A wancan lokacin, bankuna sun samu nasarar rage hauhawar farashi ba tare da durƙushewar tattalin arziki ba." Sai dai tambaya shine, za mu iya tsammanin irin wannan sakamako? A yanzu akwai dalilai da yawa wanda suke sanya shakku game da wannan, domin hakikanin kuɗin da yaƙi ya laƙume yana fitowa ne a hankali bayan an gama yaƙin. A yanzu haka yana ɓoye a cikin kasafin kuɗi, basussuka, hauhawar farashin kayayyaki da kuma a cikin mu'amalolin rayuwa na yau da kullum. Mutane da yawa watakila ba su taɓa ganin filin daga ba, saboda yaƙe-yaƙe ba kawai da makamai ake yin su ba. Ana biyan kuɗaɗensu na tsawon shekaru masu yawan gaske, kai wani lokaci har zuri'a. Wanda mun koya a tarihi, mafi tsada a cikin yaƙi ba farkonsa ba ne, abin da yake biyo baya shine ya fi tsada. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.